Wasu lauyoyi mutum tara sun kai wasu mawaƙan Hausa na Kannywood da ma wasu 'yan TikTok ƙara kotu. Mai magana da yawun kotun jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim ya shaida wa BBC da lamarin, inda yake cewa lauyoyin sun rubuta takardar koke. Inda suke cewa mawaƙan nan da ma 'yan TikTok ɗin nan na ƙoƙarin ɓata tarbiyyar al'umma ta hanyar yin waƙoƙin batsa da baɗala. Lauyoyin sun shigar da ƙarar ne a gaban Kotun Shari'ar Musulunci da ke Bichi, inda daga baya kotun ta buƙaci Kwamishinan 'Yan Sanda na Jihar Kano da nemo mutanen nan sannan tare da fara bincike a kansu. Cikin mutanen da lauyoyin suka kai ƙara ta haɗa da Mr. 442, Amud Boot, Safara'u, Murja, Kawu Ɗan Sarki, Ado Gwanja da sauransu. BBC ta tuntuɓi Ado Gwanja don jin ta bakinsa amma wayarsa ba ta shiga ba, sannan bai amsa saƙon da aka tura masa ba da zummar yin magana da shi. Sai dai an samu damar yin magana da Mr. 442 wanda ya shaida da cewa kawai tashi ya yi daga bacci ya ga takardar na yawo. Ya ƙara da cewa yanzu babu abin da zan ce tun da batu ne na shari'a, amma na miƙa wa lauyana wuƙa da nama. Haka su ma sauran waɗanda aka kai ƙarar tasu ba a samu jin ta bakinsu ba. Wasu na ganin ƙarar Ado Gwanja ba ya rasa nasaba da waƙar da ya yi mai suna Cas, inda ya jawo cece-kuce a wajen 'yan gari da ma malamai. Ita ko Murja nata ba ya rasa nasaba da zage-zagen da take yi a TikTok, wanda kwanaki ta saki wani bidiyo inda take ɗura ashariya manya-manya ga wani wanda ya mata ƙaryar ta mutu.